Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu dai, kuna tare da mu a kodayaushe inda kuke kallo muke shirye-shirye, muke kawo muku da 'yan dambe da manya-manyan supporter da kuma ma supporter na ƙasa-ƙasa. Wasu ma ana tunanin cewa ba su kai manya-manyan supporter ba, amma sun kai kansu manya-manyan supporter. Amma dai yanzu a kina dariya ne.
Wallahi. A wasu bawo.
A kina dariya ai.
Wasu bawo tsaya mana, tsaya, tsaya da Allah, tsaya, tsaya, tsaya da tsaya da Bahaushe ake magana.
A'a, to ai ina magana tukun. Amma tun kafin in fara magana kin fara magana. A to yanzu dai kafin mu shiga cikin wannan shirin.
Ali, ka zo mu yi interview nan.
Yanzu dai kafin mu shiga cikin wannan shirin.
Ni ban san me gurba da suka baka wallahi tallahi.
Kina ji na ka ki riƙe nan, kafin mu shiga cikin wannan shiri akwai wani bawan Allah wanda ya ce Jamus ne, a Guramaɗa ne.
Yawwa.
Wallahi ɗan Guramaɗa ne, amma ya ce saboda sunan mahaifiyarsa ne da ke. Ya ce kan ma in faɗi sunansa, amma ya ce ga ₦2,000 a baki ki sa kati.
To ai ba zai bai ka ɗaya.
Ya ce ke sunan mahaifiyarsa ne da ke.
Ɗana kenan.
Eh, shi yasa yana girmama addini.
To ɗana, na gode, Allah ya saka da alheri, amma ka tsaya ka ji mana Musbahu.
Eh.
Duk da ni na san kai gurmaɗa ne.
A ni Guramaɗa ne. To na Eh.
Eh, duka ce ta mishi yawa.
A shi
Yawwa, yake neman duka ce.
To ba zan faɗi sunanka ba dai bawan Allah da ka ce ka faɗi sunanka. Ka san kai ka turo da wannan saƙo a ba Maryam ₦2,000 wadda ka ce ta sa kati, tunda dai sunan mahaifiya ne da ita. To amma ta ce ta gode, amma wai duka ne ya yawa kake so a sassauta muku to. Amma dai eh Eh.
Da ma ya kira ni a waya, da ka ba shi namba na ya kira ni. Saboda me ran alaƙar magana ya rage.
Ya rage musu duka?
Ai na gaya ma Ramadan ma ya rage.
To yanzu da fara riƙe wannan 2,000 tukunna, me za ki ce masa da wannan saƙo da ya turo miki?
Gurbaɗin gurma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma dukiya albarka, kuma dukan nan da ya maka yawa ka fara toshiyan baki.
Eh.
Don Allah da zan ci a rage dukan nan. A rage, eh, a rage.
A rage dukan.
Tunda ka ga sun fara biya.
Sun fara biya.
Yawa. Ko dai ma suka siye ni ma ni ban gane ba.
Saboda saboda wuya tai wuya.
Wuya yayi wuya.
To ake yanzu gabaki ɗaya ma su kansu 'yan Guramaɗa suna zargin cewa ai ita Maryam ma gabaki ɗaya ruɗin ki da cece kuce da kike ya fi yawa gabaki an ce 'yan wasan ki ma ba kya iya gane su.
To wannan dai Musbahu kai ka faɗa, saboda ni na san yau Kash Ankari ya zo gidan nan.
Ballantana. A'a. To.
Shi ma dai a firgice ya fita. Ban san kuma nawa ya baka, saboda na ga kun je ta bayan buhu. Ba zan iya ganewa ba.
Ni ban ma san ya zo a bakin ki nake ke.
A'a, Ali Terminator ne nuna mun ku.
Ya nuna miki shi?
Ya nuna mun ku dai.
To.
Da kai da shi.
Eh.
Kaga ai na yarda cewa ka koma gurma.
A to kin maida ni gurma. Dama ai ina da kujera, kin ga.
A da ma
Ina da kujera a gidan Jamus, ina da kujera a Guramaɗa, ina da kujera a gidan kudu.
Mu mun mu a kudu ko?
Duk inda kika kai ni zan je in zauna, dama ina da ita a can.
To mu mun cire namu. Na kai ka gurma, na kai ka gurma.
To ina da ita a can.
Na kai ka gurma.
Eh, in kuma wata ran kika kai ni kudu can ma zan je in zauna, duk guri na ne zan je in zauna.
To da farko jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu dai
Masoya na faɗin duniya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. Ni ce nan sarauniyar jamawa wanda nake kan bubbuga 'ya'yan gurma da dan kuda na riga na gama da su, ba su ba kayan su, duka ta yi su nauyi. Jamawan ƙasa baki ɗaya, ku taya mu da addu'a, ga Alasan na kawo Maraban Nyanya. Kowane sati ku biyo ni gidan damben Idris Ɓamɓarewa ku kalli yadda nake sallaman gurma da suke kuka. Don ni na ga yau ciyaman na ƙasa baki ɗaya wallahi ya bani tausayi, yana ta tsalle yana neman ya yi kuka. To za mu fafata da shi sati mai zuwa insha Allah. Akwai ni da manya-manyan 'yan wasa.
To Maryam, na ga fa mutane da yawa za su ce kin ma fara wai kin ma ƙananan supporter ma kin fara tsallake su, kin fara tafiya kan ciyaman.
Na ai ba ruwa na, ai ni duk wanda ya zo gidana ya birkice.
Kar ki manta da wahalar da Alhaji ya kashe a kare baki a nan Maraban Nyanya.
Ina yau yau ban taɓa farin ciki irin na yau ba.
Duk kin manta? Eh.
Tun da na ga ciyaman na ƙasa hawaye na neman ya zube sai na tare. Ciyaye na ƙasa na gurmaɗa, kaga ai na yi ƙoƙari.
Ah, wai shi wato shi ciyaman ɗin na Gurmaɗa kike cewa kika sa hawaye kike so ya zuba?
Na ƙasa ba ma sanata ba kenan, ni na ƙwararce ta kenan.
Eh.
Yawwa, shi ma karan kanshi yana so hawaye saboda Alasa.
To Maryam, kar fa ki manta da cewa Guramaɗa wallahi ba a kai musu yaƙi.
Na kai musu Birnin Kebbi.
Waye kai waye kike da shi jarumin da ya je Birnin Kebbi?
Alhamdulillahi, na kai Bahagon 'yan sanda Birnin Kebbi.
Ya buge da wa da wa da wa?
Ya kori Bahagon Mai Takwasara.
A tsaya Maryam.
Ya buge Mai Takwasara. Tsaya mana, tsaya.
Tsaya.
Na kai Ramadan Birnin Kebbi.
Eh.
Ya bi ya buge Bahagon Alkawoji. To kuma waye ya rage?
To bari dai.
Na ji daɗi, yanzu za mu yi yanzu za a yi magana. Kin kai shi ya buge Bahagon Ali Kawoji.
Eh.
Yanzu muna so ki gaya mana a wanne gari, a ina ne ake damben?
Eh?
A ina ne ake yi?
A damben Bahagon Ali Kawoji da
Wanda kika ce da kin kai Ramadan ya buge Bahagon Ali Kawoji a birnin Kebbi.
A birnin Kebbi.
Eh.
Yawwa. A birnin Kebbi ya buge shi.
To shi ne nace a ina ne a birnin Kebbi, wanne gidan damben na birnin Kebbi, na ƙauye ko na cikin birni?
Na cikin birni.
Na cikin birni?
Eh.
Ke kin taɓa zuwa?
A ban taɓa zuwa ba amma na gani.
To waye kai shi? Kuma kin ce ke kika
Ni na kai shi saboda ni na tura shi, sai ya tambaye ni zai je, na ce ka je, Allah ya tsare, mun riga mun maka addu'a.
To.
To me ya rage kuma?
Waye baki labarin ya buge shi?
Ba labari, kai ka ɗauko.
A'a, ni
A ya za ka tambaye ni wa ba da labari bayan damben da aka yi duniya ta ɗauka?
Yanzu aka ce ki kawo hoton ko ki kawo bidiyon za ki kawo.
Musbahu, fito min da bidiyon a wayanka.
Ni ban san ya yi ba ai.
To tunda baka san an yi ba, ni na gaya maka an yi.
Ke kika faɗa To shi ne muke tambaya.
Kuma babu 'yan sanda tsaya mana, babu 'yan sanda da ya je addabi Gurmaɗa a cikin birnin Kebbi ɗin. Tsaya mana, sai da Bahagon Mai Takwasara ya gudu Lagos.
Bayan Allah wallahi ka aka maki a miki bulala.
A kuma ga maka Ali Kanin Bello, tsaya, ba wani ruɗu.
An ce ke rudin ki shi ne ake To yanzu ki kawo mana.
Ali Kanin Bello daga birnin Kebbi ya tsallake ya zo jihar Kano. Ina ya fito? Sai da ya kori Mai Takwasara.
Yanzu dai kar ki gudu, tsaya.
Tsaya a gudu na.
Tambayar da ake miki, kar ki gudu. Waccan tambayar da muke so ki ce Bahagon Ali Kawoji da aka je har birnin Kebbi Ramadan ya buge shi.
Aka yi ƙwarai.
To muke so ko ki gaya mana dan ba za mu ƙyale ki ba sai kin kawo mana hoto ko kin kawo mana bidiyo da wani abu.
Ya kuma tsallake min shi.
In kuma baki kawo ba, an san wala da ma propaganda kike.
Zan kawo maka.
Kawai ba abin da kike. A sa rana yaushe za ki kawo?
Musbahu, zan Sati mai zuwa.
Duk duniya tana kallon mu.
Sati mai zuwa in Allah ya yarda.
To idan ba ki kawo ba.
Kai na yi farin ciki yau fa, wani dambe da muka yi yau ɗin nan.
A ba ki gudu can ba.
A
Sai kin tsaya nan wallahi. Ai magana gaskiya ne. Ba mu gama da can ba kina so ki gudu.
Ɗaya ba wani.
To gama farin cikin da kike.
Musbahu ka ce na yi farin ciki yadda aka sallami Gurmaɗa yau, wani mugun kisa da Alasan ya yi.
Gaya mana farin cikin da kike. Aka yi musu. Eh.
Sai na ga gaba ɗaya ciyaman ɗaya na neman ya farke da gudu.
Ya eh.
Shi wannan abin ya sa ni farin ciki gaskiya. Na ji daɗi sosai.
Bayan shi wannan.
Eh.
To yanzu alƙawarin da kike za ki dawo da wannan hoto za ki kawo kin rana ita yau.
Zan kawo ranar Lahadi mai zuwa insha Allahu. In muna raye.
To in ba a ganki ba.
Kamar ya ba inda zan je sai in na mutu.
Za ki kawo hoton.
In Allah ya yarda.
Za a nuna masu kallo.
Zan nuna masu kallo.
Bahagon Ali Kawoji an buge shi a birnin Kebbi.
Da aka tsallake shi da mai Bahagon Mai Takwasara duk zan kawo muku.
To masu kallon mu, wallahi ku zura ido. Ni dai wannan propaganda da kuke faɗa kuke ta dama wai Maryam ba wai sarauniyar jama'a ba.
Amma ba bari in gaya muku.
Wacce aka ce kun ce ita ta naɗa kanta. Kun ce za ku tabbatar in ita ta naɗa kanta to za mu gani.
Eh, na
In kuma naɗa ta ake to za ta kawo mana wannan hoto ko ta kawo mana bidiyo.
To amma ka tsaya idan za ku ƙara wa Musbahu salary, ya kamata ku ƙara mishi mai tsoka. Saboda gaskiya Gurmaɗa Musbahu na muku ƙoƙari.
A to sai tambayar ki aka yi.
A'a, kamar ya ai na baka ansa.
Kika ce an yi.
An yi.
To in mu hujja muke amfani da ita.
A to Musbahu, a matsayinka na ɗan jarida.
In kika kawo mana hujja mun yadda an yi. Amma kuma kafin mu bar nan tsaya ki. Tunda da kin ga yanzu ba mutane ne da yawa suke kallon, in za ki janye to tunda wuri ki janye. Gaskiya ne.
Ai wallahi Musbahu, ko a filin yaƙi ni ba na ja baya.
Wai ki janye da magana tunda ki ki tabbatar ba ke ma.
Ina ba zan janye ba. Kamar yaya ban tabbatar ba?
Da ke bin can ki ma.
Tunda ni na ɗauki alkawarin zan kawo musu, zan kawo. Zan kwatanta.
Kamar idan ba ki kawo ba fa?
Musbahu, ku kai ni prison ɗin. Dama ina da asibitin emergency.
To masu kallon mu da sauraron mu dai, a nan za mu ɗan dakata da murya saboda mu tsaya ku zura ido ku biyo mu bashi ni da ita don ba za ta zo nan in ba.
A da Allah Musbahu, ban tambaye ka ba. Ko kana jin mu ɗuriyar sanata kuwa?
Sanata ki sanata ita da ta riƙe ta ta Tinubu
A a Musbahu, yanzu fa ni ne akan lokaci. Ni ne fa nake da lokaci.
To kuma kina lokaci kuma kina faɗo abin da ba a yi ba.
To yanzu dai mu yi sallama tunda ka sa na dasa alƙawari na sati mai zuwa, eh, insha Allah.
Kin yi alƙawari za ki kawo. Shikenan. Za mu biyo ki alƙawari, ga su mai duniyar dambe suna nan za su zura ido, duk duniya za ta zura ido.
Har mutane da duniyar nan.
Idan Maryam ba ta kawo wannan bidiyo ba da ta ce za ta kawo.
Kuma zan kawo musu wani bidiyo da na ɗauka yadda ka ga ake kuka, duk zan kawo musu.
A dole mu dai wancan muka fi so wanda kike alƙawari za ki kawo na jihar Kebbi.
Duka zan kawo.
Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Abin da yasa ba za mu ja wannan tattaunawar ta yi tsayi ba saboda dan mu tsaya akan alƙawarin da ta ce za ta kawo don ku tuna. In muka tafi za ku iya manta masu kallo, amma muna nan muna bin ta bashi. Dan in ta dawo nan da ni da Aliyu Muhammad da mai duniyar dambe da Bigi mai damben sport duk muna nan mun zura mata ido, kuma duk duniya sai kuna kallo sai ta kawo wannan kisa da ta faɗa, sannan za mu tabbatar da cewa ta cike sarauniyar jamawa.
Ali Sami da duniyar dambe.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, ku ƙara wa Musbahu YouTube.